Assalamu alaikum. Kamar yacce na yi bayani akan bidiyo na na baya, wanda na yi bayani akan cryptocurrency. A cikin bidiyon na yi magana kan cewa kalmar cryptocurrency ta samo asali da kalmar cryptography. Menene cryptography? Cryptography wani fasaha ne da ake amfani da shi wajen ɓoye ko tattara bayanan sirri ta hanyar da babu wani wanda zai samu wannan bayanan, dole sai wanda aka aikawa ko kuma wanda ya tura wannan saƙon zuwa ga wanda yake so ya isarwa. Misali, idan mutum yana son tura saƙo mai mahimmanci a kafan sadarwa, cryptography zai taimaka masa wajen ɓoye wannan bayanan ba tare da wani ya karanta ba. Yadda cryptography ke taimakawa a crypto: na farko, security, tsaro. Yana taimakawa masu wallet, masu asusun kuɗi na crypto daga kutse. Na biyu, digital signature, shaidar mu'amala. Yana taimakawa wajen bayyana cewa wanda ya tura wannan kuɗaɗen shine mai wannan asusun. Na uku, data integrity, amintaccen bayanai. Yana tabbatar da cewa bayanan da aka tura ba a canja su ko sauya su a hanya ba. Sai na huɗu, muna amfani da keys, mabuɗai. Muna amfani da mabuɗai guda biyu. Na farko akwai public key, na biyu akwai private key. Public key da shi ake amfani wajen tura crypto, ma'ana kuɗi na yanar gizo. Za ka iya ba wa kowa public key idan zai tura ma crypto. Sai private key, shi private key ba a ba ma wani shi. A taƙaice, wannan shine bayani akan cryptography.